من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، من لا يرحم لا يرحم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، فلتضعفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أنصتوا رحمكم الله.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan cewa lalle wannan da suka warware alkawari ba su kuma tsaya sun yi abin da ya kamata ba, suka kulla alkawari da ma'aikin Allah suka warware, suka yi shakiyancinsu yadda suka ga dama, suna zaton kamar Allah ba zai iya da su ba. Allah ya ce Allah ba za su gajiyar da shi ba. Amma Rasulullahi, kai musu bishara, ko kuma kai waɗanda suka yi kafirci bishara da azaba mai raɗaɗi. To sai ce sai illal ladzina ahadtum minal mushrikina, sai dai waɗannan da kai alƙawarceceniya da su daga mushrikai, summa lam yanqusu, a wata ƙira'ar lam yanqudu, lam yanqusu kum shay'an, sannan ba su warware muku komai ba, suka tsaya suka cika alkawarin da kuka yi da su na zama lafiya, ba cin mutunci, ba kuma ƙoƙarin neman a ainihin ɓatanci. To wa'annan su ne Allah ya togace su, ba sa cikin wannan azaba. Sannan walam yuzahiru alaikum ahadan, ba su yi taimako kuma ga ɗaya ba, ba sa taimakon ɗaya a kanku daga cikin kafirai domin ya cutar da ku, ba su taɓa yin haka ba. Fa'atimmu ilaihim ahadahu, to saboda haka kuma ku cika alkawarinsu zuwa gare ku, wato ku cika alkawarinku da su yadda ba su warware ba, kar ku warware musu, ku cika alkawarin nan naku da su ila muddatihim, zuwa wato cikar lokacin alkawarin nan da kuka yi da su. Kar ku warware yadda ba su warware ba, yadda suka cika kuma ku cika musu nasu, ya Rasulallah. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, yuhibbul muttaqina, yana soyayya da sakamako kyakkyawa ga masu jin tsoronsa, masu cika alkawari.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور
Rahim. Allah ya ce fa'idan salahal ashhurul hurum, idan waɗannan watanni na alfarma wato suka fita, waɗannan guda hudun da babu yaƙi aka alƙawarceceniya ba taɓa juna, idan waɗannan watanni suka fita da kuka yi alkawari da cewa suna alfarma ne babu yaƙi ciki, to faqtulul mushrikina, ya Rasulullahi, kai da sahabbanka ku yaƙi mushrikai, haisu wajadtumuhum, inna duk kuka same su, a wajen sarari ne ba a harami ba, ko a haramin ne kuka haɗin dai watannin nan sun fita, to ku yaƙe su kawai inna duk kuka gansu, babu saurarawa. Sannan kuma Allah ya ce wakhzaruhum wakhuzuhum, ku kuma kama, ku kakkama su in kun same su, Kun yaƙe su, ku kama waɗanda ba ku kashe ba, ku zama yadda su wato bayi, su zama ribatattun yaƙi. Waqsuruhum, sannan kuma ku tsare su, ma'ana ku yi musu hisari, ku katangance su a inda suke, ku kukkulle su, ku hana su fita. Ma'ana kun riƙe su bayan kun mai da su waɗansu ku yangi, waɗansu an kashe, waɗansu kuma kun samu ku ɗaure su, ku riƙe su. Sannan Allah ya ce waqudu lahum, kuma ku tsare, ku zaune a gare su, ko ku riƙe ko kuma ku tare, kulla marsalin, dukkanin tafarki, duk wata hanya shigewar su ku bi ku tare. A tare hanya, a tsare hanya, ma'ana a hana su shigewa. Inda duk za su kai, za su tafi hanya da suke bi, ku je ku tsare hanya, ku zauna a hanya, ma'ana ku yi musu kaɗa ɗariki, ku yanke hanya, ku hana su shigewa. Fa in tabu, idan ku suka tuba daga kafirci suka yi imani, wa'annan da Allah ya ce ku yaƙe su nan, ku tare musu hanya, ku kama su kuma da su ribatattun yaƙi. Waɗanda suka je wani waje suka ɓuya a gidajensu, suka ɓuya, ku je ku yi musu, ku kewaye su, ku musu hisar, babu maganar zancen saurara musu. Amma idan suka tuba daga barin kafirci, suka bi Allah, suka kadaita Allah, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, Allah ce fa hallu sabilahum, ku buɗe musu, ma'ana ku saka musu wato tafarkin su, kar ku tare su, ku zauna da su lafiya, sun zama yan uwanku, ba tare musu hanya, babu kuma wato ainihin tsare su ko kuma ribace su. Hakika inna Allaha gafurun, Ubangiji Allah mai gafara ne ga ainihin wato wanda yi abu laifi ya tuba, wanda ya kafirci ya dawo ya addini ya kaɗaita Allah, to Allah mai gafara ne gare shi, rahimun kuma mai jin kai ne gare su.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا
Lamun. Allah ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ce idan ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi amintarwarka da taimakonka daga barin kisa, ya zo ya fake da kai, ya ce ka ɓoye shi ko ka hana kashe shi, Allah ya ce fa'ajirhu, amintar da shi, ka tserar da shi, hatta ya sama a kalamar Allah, sai ya ji zancen Allah, kar a kore shi. Wannan duk ya fake ya zo wajen ka, to ya zauna, kar ka bari a taba shi, kafiri ne, annabi Allah ya ce ka tsare shi ya zauna wajen ka. To in ya zauna kar ya tafi, ka amintar da shi sai ya ji karatun Qur'ani, ya ji Alƙur'ani. Domin Allah yana a nan, Allah yana musu uzuri da rashin sanin me ake faɗa, ba su ji Ƙur'ani ba. To duk wanda ya zo, arnan da ya zo wajen ka ya ce yana neman ka amintar da shi ya Rasulullahi, to fa ajirhu, tsare shi ka amintar da shi. Ka gani, addaba ni rabbi wa ahsana ta'dibi, ji Allah yadda yake koya wa manzon Allah yadda zai yi da su. Sannan idan ka tsare shi ka amintar da shi ya ji Ƙur'ani, sun ma'ablighu ma'amana, sannan ka isar da shi zuwa wajen amincinsa, zuwa gidansa ko zuwa wajen da ina ganin in ya je nan ya tsira, ba za a kama shi a kashe shi ba. Manzo Allah ka tabbatar an tsare shi ba a cutar da shi ba. Amma a tsare wannan da za a yi masa da taimakawar da amintar da shi da za a yi, ajiyar da shi Alƙur'ani. Sannan in ya ji Ƙur'anin kuma a sallame shi, amma ma'aiki ka isar da shi wajen amincinsa, ko annabi ya sa a je a kai shi da wasu mutane, a je a raka shi a tsare shi, ko ya tafi gida sai ya je ya shiga wajen da yake ganin ya shiga gidansu, ya shiga aminci, sannan a ƙyale shi. Ka gani, Allah ce abin da isa muka ce haka fa bi annahu, wato zalika wancanan ka abin da muka faɗa in ji Allah na wannan abin da muka ce manzo Allah ya yi wa mushrikai, bi annahum, domin cewa su qaumun jama'u ne, la ya'lamuna, babu suna sani, ma'ana ba su san addinin Allah ba, kuma ba su san matsayin manzo Allah da aiken da Allah ya masa ba. Don haka sai su ji Qur'ani, tunda aka yi haka aka sake shi ya ji ya aminta, to akwai abin da zai biyo baya. A irin haka ne da kyawawan ɗabi'o'i na manzo Allah da tausasawar da Allah yake sawa ya musu, suke samun damar buɗuwa ƙirjinsu sai su ta shiga addinin musulunci.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله
Ce kaifa, wata yaya ne abin da yake nufi? Ai babu ya kunu yana kasancewa, ai baya kasancewa lil mushriki na ga mushrikai ahadun alƙawari inda Allah gurin Allah wa inda rasulihi da wajen wato ainihin manzonsa sallallahu alaihi wasallama. Kaifan nan na nafayi ne, ba istifhami ba ne. Ai babu wani alkawari da yake kasancewa daga Allah ko wajen Allah da manzansa tare da mushrikai, domin su sun kaucewa hanyar Allah. Sai Allah ya ce illal ladzina ahadtum indal masjidil haram, sai dai waɗannan mushrikan da kuka yi alkawarceceniya da su a wajen masallaci mai alfarma a ranar Hudaybiya, su ne Ƙurashawa da suka ainihin zo suka yi alkawari da manzan Allah, aka kulla alkawarceceniya. To Allah ya yarda da wannan alkawarceceniyar. Sun yi alkawari da manzan Allah ga abu kaza da za a yi, za a kiyaye kaza, su ma manzan Allah zai yi kaza da jama'arsa su ma. Aka yi wannan a ranar wato Hudaybiya a kuma masallaci mai alfarma. Amma duk da haka Allah ya ce fa mastaqamu lakum, yayin da suka nemi tsayarwa da alkawari a gare ku, suka ma'ana tsaya akan alkawari ba su saba ba, to fastaqimu lahum, kuma ku nemi tsayar da alkawari, ma'ana ku cika musu. In sun tsaya sun cika alkawari, sun kiyaye abin da kuka alkawarceceniya da su, ya Rasulallah, kai da sahabbanka kuma ku tsaya ku cika musu alkawarin kawai. Ma ɗin nan shar'iyya ce. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, yuhibbul muttaqina, yana son da sakamako mai kyau ga masu tsoronsa.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتابع قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Allah ce kaifa, wai ta yaya ne ainihin wato alkawari yake kasancewa a gare su? Wa in ya tsaro alaikum, in kuma suka kun yi alkawari da cewar ba cutarwa, to in suka samu dama da ƙarfi a kan ku, la yarqabu, ba za su kiyaye fikum a cikin ku ba illan kusanci, ko wannan na kusa ne, ai mun san shi dangin mu ɗaya, in dai suna tare da manzo Allah, to in dai suka yi samu rab nasara a kanku ba za su kiyaye wannan ba. Wala zimmatan, wala alkawari da aka kulla ba cutarwa, in dai sun yi nasara a kanku sun fi ku ƙarfi, ko da yaya suka dan fice ku da ƙarfi, to illu shine makusanci, zimmatu alkawari da aka kulla ba za su kula da wannan ba, za su afka muku ne kawai, za su cuce ku. Yawwa. Yarnunakum bi afwahihim, suna yardar da ku ne da zancen su mai daɗi da bakunan su, amma ba haka abin yake ba. Suna ba ku bayani masu daɗi cewa su suna nan tare da ku, suna kan alkawari, amma wata aba qulubuhum, zuciyoyinsu kuma tana ƙi na ainihin cika alkawarin, ba za a cutar ba. Bakinsu yana faɗa muku zance mai daɗin da za ku aminta da su, amma zukatansu suna cike da ƙulli da kuma ƙoƙarin sai sun cutar da ku. Kai, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya Rasulallah, wa aksaru, mafi yawan waɗannan mushrikan, fasiquna, fasikai ne, masu fita daga haddi ne na Ubangiji, masu warware alkawari ne, ba za su cika muku alkawari ba.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا
Ya'malun. Ce kuma wato ainihin sun sayi ainihin ayatin lahi thamanan qalilan, dukiya kankani da ita ne ainihin wato suka sayar alkur'ani, ma'ana ayoyin Ubangiji suka sayar da ita da kuɗi kaɗan, suka ƙita, suka kama ɗan abin duniya kaɗan, suka bar ƙur'ani. Shine wato abin amfani na duniya da abubuwan son zuciyarsu da sha'awoyinsu su suka zaɓa, suka bar ƙur'ani, suka ayoyin Allah duka na alƙur'ani da abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi na mu'ujizozi da girmame girmame duk suka sai da wannan, suka ƙi, suka zaɓi duniya. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce fasadu an sabilihi, suka tara bayi daga barin wato tafarkin Allah, shine ya shiga addinin musulunci. Duk wanda suka ga suna shauƙin addini, suna shauƙin bin manzon Allah, sai su yi ƙoƙari su hana su. To shin saddu kenan. Innahum, Hakika su wa'annan mushrikai sa'a wato ma kanu ya amaluna, abin da suka kasance suna aikatawa ya mugusta.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Ba sa kiyaye kusanci cikin mumini, in dai mumini ne komai kusancin da yake da su na jini ba sa kiyayewa, wala zimmatan, sannan ba sa kiyaye alkawari da suka kulla da manzon Allah. Wa ulaika, waɗancanan ka mushrikan nan da kafiran makan nan, humul muqtaduna, su ne masu shishigi da ƙetare iyaka.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم
Ya'lamu. Allah ce amma fa in tabu, idan ko suka tuba, wa aqamu salata, suka tsaya da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, fa ikhwanukum, to wa'annan haƙiƙa su yan uwanku ne inji Allah, fi dini, cikin addini, domin komai ya zama daidai kenan. Wa nufassilu layati, Musa Allah muna bayyanar da ayoyi ne liƙaumin, ga jama'u, ya alamuna, da suke wato sani, suke lura da abin da yake cikin aya da kudura da wahadaniyar Ubangiji.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato fahimta bu idan suka tuba, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa innaka su idan ko suka warware rantsa-rantsansu da suka kulla na cewa za su kiyaye alkawari, suka warware wannan duk abin da aka kulla, min ba'di ahadihim, bayan riko da kulla alkawarinsu, wa da'anu, suka zo suka yi suka kuma fi dinikum, cikin addinin ku, suka aibata addini ko suka aibata annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi jagororin kafircin waɗanda duk suka aibata addinin ku ko suka aibata manzo sallallahu alaihi wasallama, to ku kakkama su, ku karkashe su. Su ne kuma shugabanni na kafirci, ka gani. Innahum, haƙiƙa su, la aymana lahum, babu alƙawari ko kullawa a gare su, babu alƙawari gare su, la'allahum yantahuna. Ku kakkama su, ku yaƙe su, ku karkashe su, ko cewa su haƙiƙa in aka yi haka sa hannu daga barin wato aikata irin wannan, koko su ma hannu daga barin kafircin.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Ala wannan keɓantaka littasisi ne, ya ce ala tuqatiluna, shin yanzu ba kwa yaƙi ƙauman jama'u na kaso imanahum, da suka warware rantsa-rantsan su na alkawari da suka yi da ku? Ya Rasulullahi, ku yaƙe su kawai, sun warware duk wani alkawari. Wahammu, kuma suka himmantu, su ne mutan Maka, subhanallah, bi ihrajin rasuli, suka himmantu da fitar da manzon Allah daga Maka. Sun ce sai sun fidda shi daga Maka. Shine haɗuwar da suka yi a Darun Nadawa. Suka haɗu, suka zauna suna mitin ya za su yi duk abin da suka shirya. Allah ya sanar da manzon Allah. Wannan ma suka ce a fitar da shi, a kore shi daga garin Maka. Wasu suka ce in an kore shi ai zai iya dawowa, a yi masa abin da ba shi ba Makan har abada. Wasu sun ce to aje, suka yi ta tattauna shawarwari dai abin da ya faru a Darin Nadawa wannan har ya zamanto daga nan ne Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama izini na hijira. Domin a lokacin da suka tabbatar da kawai kisa za a yi masa, to shikenan sai suka rarrabu akan haka. Dama da tsohon Najadi da ya zo a lokacin ya shiga cikinsu, shine shedan. Ya shiga dattijo tsoho da baƙaƙen kaya da baƙin rawani, ya zo ya shiga.
Ana cewa waye waye, ana jin hayaniya bayan an kukkulle ka kowa ya zo. Manyan Maka suna ciki, ana tattauna yadda za a yi da manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. To a wannan lokacin sai Abu Jahal ya je wa hayaniya, sai ya taho ya ce, menene kuke ta hayaniya ne? Wani tsoho ne gashi sai ya shigo, an ce ba za a shiga ba, manya na ciki na mitin. Sai ya ce, kai tsoho, me ya zo da kai? Sai ya ce, na ji ƙoƙarin da kuke kuna shirya alheri yadda za ku yi da mutuminku, shine na zo in taimaka muku. To daga ina kake? Ya ce daga can Najad na zo. Najad shine Riyadh kenan a yanzu. Sai suka ce ya shigo. Sai Abu Jahal ya shiga yana dariya yana cewa, ai wannan wani mutumin kirki ne, ya zo zai taya mana yadda za mu yi da Muhammad. Ya zo aka ba shi waje ya zauna. Sai ya ce duk shawarwarin da kuka yi kowa ya faɗi nasa in ji, mu ba ku tamu ta dattijai. Sai wannan ya ce mun ce mu kore shi, mu fitar da shi dajin Maka, mu kore shi kawai. Ya ce ba ta yi ba, zai dawo. Wannan ya ce za mu mun ce kawai a samu ɗan ƙaramin ɗaki a gina, a kama shi, a sa shi a ciki, a kulle shi, a bar kafa ƙanƙanuwa da za a dinga tura masa ɗan abinci a hannu. Wannan ya ce ni kuma na ce a gine shi kar a tura masa komai na abinci. Wannan kowa da ya faɗi nasa. Sai wannan tsohon da ya zo daga Najadu sai ya ce duk wannan shawarwarin naku ba ta yi ba, in an kulle shi an gine shi danginsa suka zo suka rushe suka ɗauke shi fa, in an kore shi kuma ya dawo fa, duk wannan ba za ta yi ba. Abin da za ku yi kawai shine ku halaka shi. Shaiɗan kenan. Kuma kisan da za ku yi masa kar ku sa wani mutum ɗaya daga cikin ku ya je ya kashe shi, a'a, a samu ƙabilun da kuke da su a Maka ko su nawa ne, a ɗebo ƙarti daga ciki majiya ƙarfi, a samu mutum biyu biyu biyu, kowace ƙabila ta ba da mutum biyu, a ba su makamai sai su tsaya a sauran gidansa, yana fitowa kawai su ta dukansa har ya mutu da makami. Idan aka yi haka ba za a kashe kowa ba, sai dai a ce ku biya diyar ransa kawai. Tunda daga ƙabila kaza mutane ne kaza masu yawa suka tasu suka wannan shawara ita za ku yi, kun yarda kun yarda, sai shikenan. Sai ya ɗan juya haka sai ya ɓace. Shine kaza an ga mutum ya yi shekaru yana shashanci ake ce ma tsohon Najadu. Shi tsohon banzan daga Najadu ya zo, haka ya ce daga Najad yake. To in aka ga mutum ya bar Allah ya kama hanyar duniyanci yana iskanci ya bar tafarkin sunnan manzon Allah, to kawai shine za ka ji mutanen mu Hausawa saboda tsananin tsabar kaifin basira ta Bahaushe, in ya ga datti da shashasha ce kaga wani tsohon Najadu kuwa. Asalin wancan tsohon na Najadin shi ya janyo in an ga mutum yana shashanci ga shekaru ake ce ma tsohon Najadu. Akwai shashancin da ya fice wannan abin da tsohon banzan nan ya kawo, Abu Murrata shedan, ka kawo wai yadda za a halaka manzon Allah, Allah ya ƙi to. To shine wannan zaman da suka yi, shine Allah tabaraka ta'ala a nan yake faɗar cewa sai dai waɗannan da su ne waɗannan da suka zauna suka yi wannan, suka yi shawarwarin fitar da annabi daga Maka ko halaka shi. Wahum ba da uku, su suka fara muku awwala maratin, farkon marra ta rayuwa, su suka fara yaƙar ku ai. In saboda haka ku yaƙe su in na kuka gansu, duk wanda ya warware alƙawari kuma ku warware ku yaƙe shi kawai a inda duk kuka gansu kuma, domin su suka fara yaƙin musulunci, su ne suka fara yin yaudara, su suka fara warware alkawari tun farko. Gashi tun farko ma su ne suka fara shirye-shirye da haɗuwa a gidan mitin ya za su yi da annabin naku. Don haka ba kyalewa. Shine Allah tabaraka ta'ala ce kar ku ji tsoron komai ya Rasulallah, ku yaƙe su. Shine Allah ya ce atakhshawnahum, shin yanzu kwa zama kuna jin tsoron su kafirai? Fallahu ahaq an takhshawhu, Allah shine mafi cancanta, wato an kar ku bar su ku yaƙe su, shine jin tsoron Allah. Yawwa, in kuntum muminina, in dai kun kasance ku muminai ne, to Allah ne mafi cancanta ku dinga jin tsoronsa ba su ba.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم
mu'minin. Allah ya ce ku yaƙe su fa. Ubangiji kuma Allah shi ya alƙawari yu'azzibuhumullahu, Allah zai musu azaba, Allah zai azabce su bi aidikum, a hannayenku Allah zai musu azaba, a yayyanke su, a karkashe su, su sha kaifi. Sannan wa yukhzihim, kuma Allah ya kunyata su, ya kaskantar da su. Ina za a kakkama ribatattun yaƙi, wasu a ɗaɗɗaure su, a sa jijji musu ciwo. Ku kuma wayan surukum alaihim, Allah kuma zai taimake ku a kansu. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, kuma Ubangiji Allah shine yake warkar da lalurar da take kirjinan ko zukatan nan na jama'u waɗanda suke muminai suka imani da Allah.
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Wa yashfi sudura qaumin mu'minina ɗin nan na Shehu ana rubuta shi 77. Ana shafa jiki, kowane irin ciwo Allah yana kawar da shi. Duk lalurar da ta damu jiki kowane iri ne, Allah zai warwarar da shi, zai fitar da shi daga jiki, kuma Allah zai ba mai ciwon lafiya inda mutum ya imani ya yi haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato wa yuzhibu ghaiza qulubihim, zai tafiyar da kuma wato ainihin wato baƙin ciki da kwakwafe na cikin zuciyarsu. Wa yatubu Allahu ala man yasha, Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓar tuba a bisa wanda ya so na daga bayinsa, wanda ya so ya dawo da shi zuwa addinin musulunci, kamar Abi Sufyan dan Harb, duka da shi ya kai kulle-kulle sarkin Maka, amma da Allah ya warkar da abin da yake cikin ƙirjinsa na damuwa da hasada, sai Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da yake abin da ya damu Abu Sufyanu da har ma ya ƙi musulunci, daga baya ya zo ya musulunta, rashin ganewa ne da ƙiyayya. Don waɗanda suka ƙi bin addinin Allah da sababin ƙi ko sababin rashin ganewa, su ne suka ta shiga musulunci. Dattijan na irin su amman Annabi Abbasu da irin su Abu Sufyan, ire-iren waɗannan. Akai hatta ma da baban Sayyidina Abubakar, wato Ƙuhafa, dattijai ne duka na Maka, kuma ba su shiga addini ba, amma daga baya duka suka zo suka shiga addinin musulunci. Wanda duka ga ya ƙi bi kuma ya zo ya bi, to bai gane ba ne. Amma shi wanda yake ƙi da hasada baya bi kuma ba bai gane ba ne. Shi mahasadi ba shi da rabo ne, ko a duniyance ko a lahirance. Duk inda ka ga mahasadi bai da rabo, irin su Abu Jahal, Abu Lahab, Utubatu, irin su Walidu don makamantan waɗannan dattijan, su ne tatattun mahasada. Amma sauran ga sarki gaba ɗaya Abu Sufyanu da su ne Allah ya ce to su ne Ubangiji ya warkar da abin da yake cikin zuciyarsu, sannan kuma wato ainihin ya ba su ainihin baiwa, ita ce wato imani. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya tuba, ya karɓi tubansu, kuma suka shiga addinin Allah. Daga cikinsu da akwai irin su Abu Sufyan. Wallahu, Ubangiji Allah, alimun, masani ne da duk halayen da kuke ciki ya ku bayi, hakimun, kuma mai hikima ne da abin da yake hukuntawa a gare ku.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
No, Allah ya ce am hasibtum, shin yan istifhami inkari ne, hamzatul inkari ce. Shin yanzu ku bayi hasibtum, kuna wato ainihin zato, an tutraku, abaku kawai, wa lamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, abarku kawai Allah ya zama wai bai san waɗanda suka yi jihadi don ɗaukaka addininsa ba daga cikinku, kawai sai a barku.
Wannan yana nufin ilimi na ƙuru-ƙuru, amma Allah ya san komai. Wannan rayuwar da kuke so kuke kawai ku zauna haka babu Allah, Allah bai san wanda suka yi dan shi ba, Allah bai san wanda suka yi jihadi ba, suka yi ƙoƙarin ɗaukaka addininsa. Allah ba zai yi haka ba. Daga gare ku shine wato Allah Tabaraka wa Ta'ala duk wani abin da zaka ga yayi bayyanar da wani abu yake yi don sanarwa ga bayi, shi ya sani, amma jingina cewar bai sanin nan ba ko don ya sani, wannan na nufin bayyanarwa ne, ilimi na ƙuru-ƙuru na fili. To Allah baya yin haka, ba zai yi ba. Sannan Allah ba zai bar ku ba, walam yattakhizu, a bar ku bai riƙi ba, a riƙi daga gare ku ba, min dunin ku bai, walam yattakhizu, ba su riƙi min dunillahi, kuma bayan wani Allah, wala rasulihi wala manzansa wala mu'minina walija, ba su riƙi wani tafarki ko wata hanya mashiga ba koma bayan Allah da manzansa da muminai. Allah ba zai bar ku haka ba. Ma'ana ya san waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, suka yi ƙoƙarin ɗaukaka addinin Allah. Muradin aya kenan. Allah kuma ba zai bar ku ba sai ya tabbatar muku da sanin ya san waɗanda suka riƙi Allah, ba su riƙi wani Allah da wani manzo da wani muminai wata kafa da za su shiga ba su riƙe ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ba muminai ba. Allah duk ya san wannan. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma mai sakayya ne akan haka. Wallahu, Ubangiji Allah, khabirun, masani ne, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa, kuma zai saka muku a kansa.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك هبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Ma kana, wannan asalin dalilin saukar aya, wato mutanen Makka a lokacin Sayyidina Abbas bai musulunta ba, shine suka zo ana ta ce kuce da su da wanda suka imani da Allah suka bi manzon Allah. Ce a'a, da kuke zuwa ku ce ko kuke bauta kaza, to kafin mu muke kula da ɗakin Allah, mu ne muke raya masallacin, kuma ga su kuma suna shirka mushrikai. To shine Allah faɗin wannan da ba su yayi ga sahabbai na annabi masu imani. To su ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ma kana lil mushrikina, bai kasance ba ga mushrikai, an yu'ammaru masajidallahi, su raya masallatan Allah. Mushriki ina shi ina raya masallaci, da me zai raya shi? Ka gani, shahidina ala anfusihim bil kufri, su kuma suna yi wa kansu shaida da kafirci. Mu ne muke raya masallaci, ko da kuke ganin ba ma tare da ku, ba mu imani da abin da Muhammad ya zo da shi ba. Kaga sun wa kansu shaida da kafirci, kuma sun ce su suke raya masallaci. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce hakan bai kasance ba, bai kamata ba kafirai su ce mushrikai su ne suke raya masallaci, ba zai yiwu ba haka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ula'ika, waɗancananka masu kafirci da shirka, habidata amaluhum, ayyukansu baki ɗaya ta ɓaci, saboda babu sharaɗi, babu kuma dalili akan abin da suke aikatawa. Ma'ana ba ruwan Allah da aikin da suka yi, ko na kirkin ne, ko gyara masallacin ne, ko ganin kula da masu zuwa da bakin ne, in dai babu imani da Allah da manzon Allah, to wannan aikin ɓatacce ne, Allah ba ruwansa da shi. Wafin nari hum khaliduna, su kuma masu dawwamuwa ne matuƙar ba su yi imani sun ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun kadaita Allah ba, masu dawwamuwa ne wato ainihin a cikin wuta.
إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا
Muhtadin. To sai Allah ya faɗi waɗanda suke raya masallacin. Shine Allah ya ce innama, a taƙaice dai, ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir, waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, wa aqama salata, wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira kuma aqama salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, kuma ya ba da zakka. To su ne wannan masu wannan sifar. To kowane ɗaya cikinsu su ne masu raya masallaci, masu yin sallah da ibada a masallaci shine raya shi, sai da dokokin Allah da sharuɗan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kafa a kan su ne imani, yarda da shi kaɗai ba shirka, yarda da ranar lahira, da tsaye da sallah, da ba da zakka. To wanda yake haka, to shine mai raya masallaci. Walam yakhsha, baya jin tsoron kowa illallah, sai Allah. To kaga Allah Tabaraka wa Ta'ala tun daga innama ya amuru masajidallah ya yi magana da ifradi, man amana, wannan imani da Allah. Allah ya ce kaga mufradi ne. Sannan wa qama salata mufradi ne, wa ata zakata mufradi ne, wa lam yakhsha illa Allah mufradi ne. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to fasa ya kusanta ula'ika, sai jam'i, saboda su ba ɗaya ba ne. In an samu wannan ya tashi ya tsaya, akwai wani ma, akwai wani ma, akwai wani ma, wajen zubo falalan sai aka haɗa su duka.